Mandela, Mandela.
Ah.
Ai na je asibiti aka ce ma sallame ka, shi ce bari zo gida.
Eh wallahi ina nan ai.
Mandela, wannan abu ai gashi an ma rawani akai kamar wani sarki. Ga hannunka an nan da bandeji kamar wata shawarma. Wani irin wata mota ce ta buge ka ne?
Ai ba mota bane ba.
To ko tirela ce?
Ah. Ai ya bi trailer.
To dai jirgin ƙasa ne da ya buge ka, Mandela, in ba haka ba.
Yanzu in gaya ma gaskiya. Saboda next time. Ka san mai gidan mu ai a wajen zaɓe, zaɓe nan da ake yi. Ah, ana ta dingulawa, ana ta dingulawa, sai ji labari za a kayar da shi a wajen zaɓen. Sai ya haɗa mu in groove. Ya ce mu je mu sa tasa, mu sa duka. Sai mu ɗauke akwatin mu gudu da shi. Ha ba baya. Muna zuwa muka sa tasa da duka a wurin. Sai ni dama ne zan doke akwatin. Wallahi na dai ko akwatin dan ɗauka. Amma na gudu ban gudu ba Allah. Ko sai na ji ana cewa asibiti. Sai no.
To akalla ne ke yi.
Kai. Na sha wahala fa.
Ai dama ni mutumin nan tun da na ga yana ba ku kuɗi kuna zuwa kuna siyan katin zaɓen mutane, na ce maka mutumin nan ba alheri a tafe suka ƙyale shi ka kiji. Gashi na abin da ya same ka yanzu ai.
Ani yanzu duk wani abu da zai sa ni in je in yi tada hankali a wajen zaɓe. To na daina, na fita ya yi gabas na yi kudu.
To akalla ne ke irin wannan rikicin satin akwatin zaɓe, ai ba abin da ba a yi wa mutum. Kai Allah ne ma kiyaye kawai wallahi ka da ranka. Kuma da wai ni abin da ya kani ma na zo in sayan ma da katin zaɓe na ne.